Ya doke ni, na shiga ruwan nan, na lime, na fito sama, na ɓata kai a halin yanzu. Na lime a cikin ruwan nan, kuma da kai Allah ya kani wannan guri, aka ce na zo kuna, aka ce na zo kuna taya. To za kuna taya nake so in nemi gino hanyar Malam Aminu Kano ita ke nema a halin yanzu. To wannan dai, wannan ambaliyar ruwa dai, sai dai ina wannan ruwa, amma dai wajen nan kamata an samu hanyar ruwa dai za a samu sauƙi a wajen nan, amma an shiga wallah, an takura mu wallahi.
Muna cikin mawuyacin hali wallahi. Dan Allah dan Annabi, muna roƙon gwamnati da ta taimaka ta duba halin da al'ummar unguwar nan suke ciki. Hanya ta rufe, ruwa ya tsaya cak, motoci sun mutu, yara sun shiga wani hali, duka gidaje suna rugujewa, ruwa suna zubowa. Dan Allah dan Annabi a taimaka a gyara hanyoyin ruwa.
Wallahi ka ga dai yadda muka jike gaba ɗayan mu, kuma ka ga yanayin hanya yadda ruwa ya cika hanya. Ina ba wa gwamnatin jihar Kano shawara, kamata in za ta yi constituency project, ba kamata ya ta dinga yin kwarkwaro ba, kamata ya ta dinga yin kwata irin wanda ake yi a kamar irin su jihar Gombe State, irin su Lagos, irin su Abuja. Shi ya kamata a dinga yi, a dinga samar da hanyar ruwa babba, ba ƙanana ana tsutsuke hanyoyi ba. Sakamakon kuma za ka ga wani zubin mutane in an yi baranda yana cinye kan kwatoci, ana yin gini a kan kwatoci.
Ƙofar Dawanau. Abin da yake faruwa, titi ga baki ɗaya ya cika kuma babu hanya, titi duk ya caɓe kuma babu. Abin da zan ce, gwamnatin Abba, don Allah ta zo ta taimaka, Abba ya zo ya aiki, saboda an zaɓe shi ne saboda ya yi aiki.
Na dawo daga gurin aiki, ina yunƙurin tafiya gida, hanya ba ruwa, ruwa titi ya riga ya shafe. To muna kira ga gwamnati ta dubi irin wannan abu da yake faruwa na ambaliyar ruwa domin a gyara magudanan ruwa, domin a samu hanya saboda gidajen al'umma.
Samu ruwa sosai, ruwan sama, dan ruwan yayi ambaliya ma gabaki ɗaya kayan mu ma cire su muka yi, muka bi ta gefe. Amma muna neman hukumomi don Allah su taimaka mana wajen hanyar nan, a dan buɗa mana hanyar da ruwa zai riƙa wucewa, saboda yanzu ga gosulo nan ya haɗu. Gosulo yanzu tun daga nan har bakin Kwanar Taya duk gosulo ne, ba hanyar wucewa.
Mu mazauna ne a nan unguwar Kwanar Taya. So kaga problem ɗin abin da yake faruwa idan an yi ruwa, ana samun cunkoso da ababen hawa da shiga lunguna da mene, more especially ma yana yin ɓarna ga mutane, ga rayuka. Wannan abun ya daɗe tun shekara, ina ga wani shekara 8 ko 10 ma ana yi. In dai an yi ruwa confirm da ya gurin yana haka.
Muna matuƙar nuna alhininmu da abin da ke faruwa akan wannan hanyar. Hanya ruwa ya dagule, ruwa ya kama cibiyar ɗan adam. Ga gidan mutane wani ya faɗi, da ƙyar muka tsamo mutum biyu. Wanda ya je taimako ma sai ta katanga ya hauro. Ga babura sun fi 150 duk sun mutu, motar ma mara ƙwari mutuwa take. Ga mutane ma yanzu mutum wani sun fada kwata a gabana. Ai wannan kwata an yashe ta ya kai sau uku ma a kama damunan nan. Yashin wani gurin da ƙasa da shayi shi ga to ya ƙara tushe mana. Yanzu gobe ma sai mun yi aikin gayya. A zo a duba kwatocin sun yi kaɗan, kwata ce ta kaɗan. A zo a fara da hanya, ruwan ya samu hanya da tafi wannan. Insha Allah muna sa ran za a samu sauƙi.